Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa duk nisansa an tabbatar sai ya dawo. Aminullah, Aminullah, Aminullah.
Kar ki ce haka ai mana.
To me kake so na ce, Aminullah?
Akwai maza da yawa a doron duniya. Ba Aminullah bane kaɗai namiji a duniyan nan, ai mana.
Babu su.
Akwai su.
Ni ban gan su ba.
Kin rufe idon ki ne, amma idan kika buɗe za ki gan su.
Kana ganin magana ta kamar da wasa ko?
A'a. Ai mana. Wai me yasa kike haɗa so da matakin rayuwa ne? Ba ni da wannan damar a halin yanzu.
Aminullah.
Na'am, ai mana.
Wai me yasa ba za ka iya karɓa ta ba?
Ba haka bane.
To menene?
Ki yi haƙuri.
Me yasa zan yi haƙuri?
Saboda haƙuri wata kalma ce mai daɗi, kuma duk wanda ya aiki da ita ba zai taɓe ba, ai mana.
Ba zan iya ba.
Za ki iya.
Ba zan iya ba.
Za ki iya.
Ba zai yiwu ba.
Zai yiwu, ai mana. Za ki iya, ai mana. Ki fahimce ni, babu abin da haƙuri baya bayarwa. Kada ki karya dan Allah.
Da ka san yadda nake ji a cikin zuciyata, Aminullah, da ka karɓe ni. Wallahi bani da madadinka. Kai ƙoƙari ka karɓe ni.
Ai mana. Ni haƙuri.
Na shiga uku.
Na yi matuƙar mamaki a waisu.
Me abin mamaki a ciki?
Saboda ban taɓa tunanin haka ba.
To ai na faɗa maka cewar ƙarshen tuka tuka ƙarshe dai maganar soyayya ce za ta biyo baya. Sai kuma gashi ita da kankin kanta ta buɗe bakinta ta gaya maka gaskiyar abin da ke cikin ranta.
Ba za ta taɓa samu na ba a waisu.
Saboda me?
Saboda ba ni da ra'ayin haka a halin yanzu.
Na sani, Aminullahi, amma kar ka manta duk wani abu na rayuwarmu yana rubuce ne a cikin ƙaddaran. Ka yi haƙuri ka zauna kai nazari, kada yake yanke hukunci tun yanzu.
Awaisu, na shiga ruɗani. Hankali na ya matuƙar tashi wallahi.
Aminullahi, kar ka bari kanka ya kulle. Kowa da ka gan shi a duniya yana neman masoyi na hakika. Ya kamata ka karɓi naka, shine naka. Ka daina hangen wanda baka san daga ina zai fito maka.
Awaisu, babu abin da nake so a rayuwata sama da iyayena. Ban da abin da nake so na gan shi a farin ciki sama da su. Ban da burin da ya wuce na ga murmushi akan fuskar su. Wallahi Awaisu, babu gurbin soyayya a rayuwata a yanzu da kuma anjima.
Aminullahi, duk wannan bayanan naka ba su gamsar da ni.
Saboda me?
Saboda hanyar iyaye daban, hanyar masoyiya daban.
Awaisu, wai me yasa kake goyon bayanta ne?
Ba bin bayanta nake yi ba. Kana da saurin yanke hukunci ne. Aminullahi, duk wanda ya san so, ya san so yana da adalci. Ka yi haƙuri kada ka cutar da mutane dalilin son ka da take.
Awaisu, bai kamata ka yanke min hukunci cikin fushi ba. Ina so ka gano wani abu. Ka san shi al'amari na cikin zuciya ba a tilasta mata.
Kada ka tsaya dai kada ka yanke hukunci abokina. Ka tsaya ka yi nazari.
Tuwon girma miyar salama in an samu.
Ina nufin kamar komai zai iya faruwa da ni. Wallahi ji nake kamar ba a duniyan nan nake ba.
Kina jina mana? Ki yi haƙuri. Kar ki ci gaba da ɗaura kanki abin da zai dame ki a cikin zuciyarki. Kin ji ko? Ina so ki sani cewa duk abin da kike ganin sa nesa da ke, wata rana zai matso kusa da ke insha Allah.
Anya kuwa?
Tantama kike yi?
Ba tantama nake yi ba.
To me yasa kike mamaki?
Ba mamaki nake yi ba.
To me yasa kike kokonto?
Ba kokonto nake yi ba. Kawai ina ganin kamar a mafarki ne abin nan zai faru.
Ba mafarki bane, a zahiri ne insha Allah.
Ka bani ƙwarin gwiwa.
Haka nake so ke ma ki karfawa kanki ƙwarin gwiwa, saboda insha Allah wata rana zai zama labari a gare ki.
Idan haka ta faru, zan fi kowa jin daɗi.
Za ma ta faru insha Allah, kuma ni kaina Allah da zan taya ki yaƙin neman soyayyarki.
Wai menene aibuna don Allah?
Baki da wani aibu, kuma shi ma ya sani.
To me yasa yake guduna?
Ba wai gudun ki yake yi ba. Dalilin da ya gaya miki shine har cikin zuciyarsa.
Wannan dalilin bai isa ya raba ni da shi ba.
Ke ce ke ganin dalilin bai isa ya raba ki da shi ba, amma shi a gurinsa, a cikin ransa, dalilin ya isa ya raba ki da shi, shi a yadda ya ɗauka. Ina miki albishir da duk abin da ya baki wahala wata rana, wata rana zai zo gare ki a cikin sauƙi.
Ka tabbata?
Na tabbata insha Allah.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa daga nisansa an tabbatar sai ya dawo.
Lafiya?
Lafiya ce ta kawo haka. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, wallahi ina matuƙar ƙaunar ki.
Me?
Na kasa samun dama ne na sanar miki, amma yau na samu dama da zan fayyace miki abin da yake zuciyata.
To ina so ka sani, ina da zaɓi na, don haka ba za ka taɓa samun zuciyata ba.
Zan samu.
Ba za ka samu ba.
To saboda me?
Saboda ina da wanda nake so.
To waye shi?
Ina ruwanka da sanin ko wane ne? Kai dai kawai na gaya maka ka fita a harkata.
Wallahi ba zan iya ba.
Yau na ga ikon Allah. To ana so dole ne?
Ana yi.
A ina to?
A ko'ina.
Ba gaskiya ba ne ba wannan.
Me yasa?
Sai dai ko a gurinka.
Na yadda, kuma ina fatan in samu karbuwa.
Saboda kai ne autar maza? To ko kai ne autar maza, ba za ka taɓa samun zuciyata ba.
Wai wannan wace iriyar matsala ce? Wannan yarinya fa wallahi ke akan ki fa zan iya kashe kaina fa, ko in kashe ki mu haƙura, wallahi tallahi. Allah amma
Tuwon girma Miyar sanama in an samu gudun.
Za mu. Ni fa wallahi
Rudani kuma. Me ya faru?
To menene ma bai faru ba?
Ah, boy. Ka bar shi ya ba mu labari.
Wallahi na kamu da soyayya.
Soyayya kuma? Tawa ce?
Kare kuwa soyayya akwai wata kalar soyayya ce da ka sani?
Wace irin soyayya ana zaune da
Jabir, ai ni gani ne kwata-kwata baka dace da soyayya ba.
To saboda ni?
Saboda kun yi hannun riga da ita.
Gaskiya ba na so ku yi min irin haka. Bai kamata ku sare min gwiwa ba. Bai kamata ku yi min haka ba. Ku ya kamata ku bani ƙwarin gwiwa.
Jabir kenan. Kana ji na? Amma wa kake so?
Ai mana ce. Kyakkyawan yarinyar da na daɗe ina ɗaukar soyayya ta.
Ai mana. To ai yarinyar nan tunanina da nazari Aminullah take so.
Wane ne Aminullah?
Aminullah guda nawa sani.
Wai kana nufin Aminullah dai?
Ai tun a makaranta idan ka lura babu wanda ta shaƙu da shi kamar shi. Babu wanda take so ta yi hira da shi kamar shi. Sannan babu wanda take so ta ga giftawarsa a kowane lokaci kamar shi.
Kai! Wallahi ƙarya ne, wallahi ba zan taɓa bari ya raba ni da ita.
Jabir kenan. Shi ai Aminullah baya son ta kwata-kwata, kuma shi gaba ɗaya bai ma san tana yi ba.
Daidai kenan. Sai dai bata karɓe ni ba.
Sai ka haƙura tun da dai ba a yin dole.
Ba zai yiwu ba.
Kana ji na? Ina so ka buɗe kunnenka da ƙwaƙwalwar ka ji abin da zan gaya maka. Wallahi wallahi za ka sha wahala.
Wallahi dole zan mata, kuma a kaina za ta san ana dole.
A jefa daga nisansa an tabbatar sai ya dawo.
Ban aiki.
Ina tare da ku Ni za ku to wallahi sai na so ta, dole sai na so ta. Ni sai na so ta, ko ba za ku goyi bayana ba wallahi.
Aminullah, Aminullah.
Azima. Azima.
Na Abba.
Abin da sa nake ki zo, wata magana ce mai matuƙar muhimmanci nake so mu tattauna ta da ke.
To Abba.
Wato Azima, kin san ita rayuwa yadda take. Mataki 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 take zuwa. Ko ba haka ba? Kuma duk matakin da kake, idan dai har lokacin da zaka gusa yayi, to fa sai an gusa ɗin. Shine wannan, shine dynamism na rayuwa. Ba guri ɗaya ake a cake guri ɗaya a ba. A'a.
Haka ne Abba.
Wato gani na yi kin kusa kammala makarantarki, to sai nake ganin akwai buƙatar mu zauna da ke, ki fitar min da wane ne kike so ku ci gaba da kingin rayuwarki da shi, ma'ana a matsayin miji. Shi nake so ki sanar da ni, saboda kin ga ana ƙarasawa lokacin, ni kuma sai in shirye-shirye na kafin lokacin, kin ga sai a ɗaura muku aure.
Aure kuma Abba?
Ƙwarai da gaske.
Abba, ai ban taɓa ba wani dama da sunan ya zo ce yana suna ba. Kawai abin da na fi mai da hankali na akai shine karatuna.
To.
Shi ya saka da kace aure Abba sai da na razana.
To whatever, kin san dai ita rayuwar nan dole ne nake ga miki, in aka yi matakin da za a tsallake sai an tsallake shi. Auren nan kuma ko ba daɗe ko ba jima'a, tunda aure ya samar da ke, kima kin san sai kin yi shi. Saboda ina ganin lokaci yayi da zaki fara kallon wannan al'amari, in ya so kafin nan da ki ƙarasa kuma mu kuma sai mu shirye-shiryen da za a yi, kin ga sai a yi magana auren nan. Ko ba haka ba ne?
Zan yi ƙoƙari insha Allah, sai dai ku taya ni da addu'a.
Insha Allah. Allah ya mana jagora.
Na gode.
Mana jagora.
Aminullah, Aminullah, Aminullah.
Ina kwana?
Lafiya.
Ya na ga ka ɓacin rai daga gani na.
Ba haka ba ne ai mana. Sauri nake, bana so na ɓata lokaci saboda bana so na yi latti.
Ba kai latti ba, saboda akwai sauran lokaci.
Tuwon girma.
Ga abin da ka fi so na kawo maka, na san zai ƙara maka ƙwarin gwiwa wajen aiki.
A'a, bana buƙata domin na karya a gida kafin na fito.
To amma ka ajiye mana Aminullah, idan ka dawo ai zai yi maka amfani.
A'a, ai mana, idan na karɓa na ajiye ban yi amfani da shi ba, na san ba za ki ji daɗi ba ko?
Ni dai gaskiya ko da a ce karɓar ne kawai kai, ko da ba ka yi amfani da shi ba, ni dai hakan ya yi min.
Ki haƙuri ai mana, ba zan iya karɓa ba.
Bai kamata ka yi min haka ba, kar ka haukata min duniyata.
Ba zan so haka ba ai mana, amma yana da kyau a ce kin fahimce ni kuma kin yi min uzuri.
Son ka ya hana ni na fahimci komai, na kasa gane komai Aminullahi, don Allah.
Kin ga, kar ki haɗa ni da Allah akan abin da ba zan iya ba. Ki yi haƙuri kamar yadda na gaya miki. Na ce ba zan karɓa ba. A'a.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali A dukkan jiki sai ya yi laushi.
Na shiga uku.
A jefa daga nisansa an tabbatar sai ya dawo.
Kina zaune?
Azima.
Na'am.
Ina zuwa haka aka sha kwalliya?
A haka mama?
Ke biki ga yadda kika charkwaɗo ta haka ba?
Makaranta za ni.
To ai shi ne nake mamaki. Anya ku kin duba madubi kin ga yadda kika yi?
Mama kenan. Kwalliya.
Ai yana daga cikin tsafta, kuma ke kika koyar da ni haka.
Kai, 'ya'yan yanzu masu hikimar zance. Wato wayo kuma za a yi mu.
Ina isa ne miki wayo, Jaju.
To, shikenan naji. A zo a wuce a tafi.
Kuma kora take mama?
Ni ina kora 'yar gida. Ke da gidanku in zaka in fika? A'a, ni ba kore ki nake ba. Kawai dai na ce ki tafi ne don kakki makara. Ban kore ki ba. Kama hanya ki tafi don kakki makara ne kawai.
To shikenan mama, sai na dawo.
To a da lafiya. Allah ba ta sa'a.
Wai me yasa kai kake damuna ne?
Saboda ina son ki.
Amma dai na gaya maka ina da wanda nake so ko?
Na san kin gaya.
To amma me yasa ba za ka ƙyale ni ba?
Gaskiya kamar yadda na gaya miki, amma zan gaya miki. Wallahi ba zan iya.
Lallai ko kana tare da wahala.
Na yadda. Da kin san yadda nake son ki a zuciyata, da kin bani masauki a zuciyarki.
Da ka san yadda nake ji da tunaninsa, da ya bani masauki.
Ba za ki same shi ba.
Wane ne?
Wanda kike ambato.
Na daɗe ina kallon sa a matsayin mijina.
A mafarki ko?
Haka kake min fata?
Gaskiya ba fata ba ne, gaskiya ce wadda ba kya so a faɗa. Duk wanda ya kalle mu ya san mun dace da juna. Wai ke kike so ki azabtar da ni ne?
Kai ne kake so ka azabtar da ni.
To ta yaya?
Saboda ka san ina da zaɓi, amma ka ƙi ka fahimta.
Tuwon girma miyar sanama in an samu. Gudun tsira sai an yi tsere tamkar zomo.
Wace ce waccan?
In ka maƙe to sai ka zamo. Jarabta.
Oho, sai ka bincika da kanka.
Dan Allah ki sanar da ni. Kar ki bar ni a duhu. Ki taimaka min.
Kanka sautin.
Aminullah. Aminullah.
To yanzu kuma wacce za a binciko maka?
Yanzu kuma ka soma kenan.
Laifi ba ne. Idan wadda ka ga ta fi kwanta ma a zuciya sai ka canza. Ai wannan ba laifi ba ne.
To muna sauraron ka. Yanzu wata sabuwar kuma ka gani?
Kyakkyawa ce ajin farko, ta haɗu iyaka haɗuwa, uwa uba kuma 'yan masu hali ce. Abin takaicin kuma ko sunanta ban sani ba. Sai dai kawai na ga giftawarta kawai a mota ne. Ina matuƙar ƙaunarta.
Shikenan kuma da ganin Sarkin Fawa sai miya ta zaƙi.
Wannan ba fawa ba ce ba, miya ce da
Jabir kenan. Lallai na fahimci ka yi nisa.
Ai nisa ba ɗan ƙarami ba.
Mutane na gaskiya ina buƙatar ta a tare da ni. Wallahi tun da na haɗu da ita sai na ji an mun formatin ɗin ƙwaƙwalwa ta gaba ɗaya.
To me kake nufi?
Boy, Awal ba na iya gane komai. Rintsa idona kawai sai dai na ganin kyakkyawan fuskarta a zuciyata.
Jabir kenan. Gaskiya ka daina hange-hange saboda wallahi ba za ka taɓa samun zaman lafiya ba.
Awal zan daina, amma idan na daina numfashi.
Kana cikin matsala.
Gagaruma kuwa. Ni yanzu ne shawarar ku a gare ni.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa daga nisansa an tabbatar sai ya dawo.
Tambayar ku nake kun mun shiru.
To me za mu gaya maka? Banda abin da muka gaya maka. Matsala ta da kai shine ba ka jin shawara in ba abin da kai da kanka ka hango wa kanka ba.
Ni ba haka nake nufi. Ni ba haka nake nufi ba.
Ya kamata tunda na tambaye ku ai sai ku saurare ni ku faɗa mu. Don haka ku bani shawarar da ta dace. Kun san ina buƙatar haka.
Me amfanin mu baka shawara alhalin ba amfani kake da ita ba? Bayan mun baka shawara, kuma wace kake so mu baka?
Gaskiya ina son ta, bai kamata ku ce in rabu da ita ba.
Ya kamata ka sani, gaba ɗaya shirinmu a yanzu babu mace a ciki. Saboda duk sanda mace ta shiga cikin al'amuranka sai ta lalata maka cikin al'amuran nan naka. Don haka abin da nake gani kawai a yanzu ka ajiye mace in dai har muna son mu samu nasara akan abin da muka sa gaba. Ka fahimce ni?
Ina, ba zai yiwu ba. Gaskiya ba zan iya ba.
Zai taɓa ɗaukar.
Gaskiya a ƙadamin da nake ba zan ji bari ba. Da ku ne kuka ga abin da na gani, wallahi kuma ruɗewa za ku.
Kai ma ka san ban da ni, saboda ni ba na daga cikin irin wannan shiriritar da kake yi wallahi.
Menene shiriritar? Kaga, boy, kaka gaya mun magana banza.
Kaga, yanzu dai ba wannan ba. Ya ake ciki game da ɗan saƙon nan da muka aika?
Ɗan saƙo ya isa. Nan da an jima kaɗan kyakkyawan labari zai zo ya same mu.
Ka tabbata?
A'a, ƙwarai da gaske. Ban taɓa tura saƙo bai isa ba, kuma yana damun da kyakkyawan labari. Kuma ba a taɓa samun akasi ba, kuma ba za a samu ba.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa daga nisan
Aminullah. Lafiya kuwa? Ya na ka dawo?
Ba kalau ba Umma. Akwai matsala.
Me yake faruwa? Gaya mun mana.
An kore ni daga gurin aiki.
An kore ka daga gurin aiki?
Tabbas an kore ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru haka?
Kaddara.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa daga nisansa an tabbatar sai ya dawo.